أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 18 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ɗin ita ce ranar 18 ga watan uku, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun ji faɗin Allah ta'ala akan waɗanda suke abokan zamanmu ahlul kitab, waɗanda Allah ta'ala ya ba su littafi kafin mu, wanda Allah ta'ala ya faɗa mana haƙiƙanin abin da yake gaskiyar lamari game da su. Yanzu ya rage namu mu ɗauki matakin da ya dace ko mu yi sakaci. Idan ko muka yi sakaci, to kada mu yi kuka da kowa sai kawunanmu, domin duk abin da Allah zai faɗa mana ai ya faɗa mana ko? Duk mutumin da aka riga aka faɗa mashi abin da ya kamata a faɗa mashi, yanzu ya rage nashi ko dai ya aiki da shi ko kuma ya yi mai ya yi sakaci. Kuma abu ne da yake ba nesa ba ai, sakamakon yakan faru da mu mu gani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum. Allah ya ce ku ɗin nan ku ne kuke son su, wala yuhibbunakum, amma su ba su ƙaunar ku. Ana ganewa? Yawwa, sai dai su ma yaƙe ko su maka fada. Babu ko shakka duk mutumin da yake da basira ya san akwai bambanci tsakanin biyayya da fada. Ka iya samun matarka ba ta son ka, ba ta yi maka biyayya, amma tana maka fada don neman wani abun hannunka. Muna ganewa? Ka iya samun mabiyinka baya son ka kuma baya biyayya gare ka, amma yana maka fada ne don tsoron sharrinka. Yana ƙarƙashinka ne, baya son ka, amma yana maka fada. So duk mutumin da yake da basira yana iya bambancewa tsakanin biyayya da me da fada. Ita fada abin da kuke kira eye service, ana ganewa? Ita kuma biyayya ita ce abin da take daga zuciya har baki, ko kana nan ko baka nan mutum zai maka haka. Amma ita fada idan baka nan mutum zai yi amfani da wata dama ya cutar da kai, domin dama yana ma ne na ganin ido, wato idanu na ganin ido. Mun fahimci wannan ko? To sai ya zama mun yi taka tsantsan kuma mun ɗauki irin matakin da ya dace a ce ainihin mun ɗauka. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku ɗin nan kuna son su, kuna nuna musu soyayya, su waɗannan munafukai da kafirai, kun nuna musu imani na gaskiya, kun bayyana musu abin da ke cikin zuciyarku. Wahum la yuhibbunakum, su ko ba sa ƙaunan ku, la batinan wala zahiran. A zahiri ba su son ku, a baɗinin ma dai ba su son ku.
Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kun yadda da littafi gaba ɗaya wanda laysa indakum fi shay'in, wato ai laysa indakum fi shay'in, ba wani abu a wurin ku minhu shakkun wala raib, ba wani abin da kuke shakka ko kuke kokonto na littafi. Kun yadda cewa littafan nan na Allah ne, maganar Allah ce, kuma daga wurin Allah suke. Don haka kuna bin naku littafi, sannan kuna bin littafin da yake wurinsu. To su kuma waɗanda ba ku ba, wahum indahum shak wa raib wal haira, su a wurinsu akwai shakka, akwai kokonto. Wani kuma hassada ce da ƙiyayya, kamar yadda za ka ji ainihin nassin ƙur'ani yana tabbatarwa. Allah zai ce hasadan min inda anfusihim, Allah zai ce hassada ce kawai, Allah ya ba ku ne bai ba su ba. Shi yasa manzanmu Annabi Muhammad ya ce Yahudawa da Nasara ba su yi muku hassada akan wani abu ba irin hassadar da suka yi muku akan abu guda biyu. Daga ciki akwai Allah ya ba ku suratul Fatiha, sannan kuma Allah ya ba ku faɗin amin, su kuma ba su da shi. Ana ganewa? Sai suke muku hassada. Allah zai ce hasadan min inda anfusihim, hasada ce daga cikin me zukatansu. To wannan hasada tana nan har a zamantakewa. Duk abin da aka ce musulmi za su amfana, sai kaga waɗancan mutanen sun taso ba su so, kuma ko da abin zai amfane su suma, in dai mu muka kawo to bai da kyau. Ana ganewa? Sai an fi ƙarfinsu. Yanzu wannan masallacin da ka gani a gurin nan, ba dai ga masallaci nan ba, to ji suke kamar ya kashe su. Ana gane wannan ai. Kar ka ga wani ya gaida kai, good morning sir, ina ta ciki na ciki, baya son ka, baya son masallacinka. Ka duba mutanen nan fa, masallaci ake a ministry ministry, ma'aikatan gwamnati, saboda mu muna da five daily prayers, sallah biyar ko a office, wai sai su ce a ba su ɗaki ɗaya su ma za su yi prayers. Ɗakin ya yi ta ƙura. A wasu lokutan kuma aka samu marasa hankalinsu sai su je ɗakin daidai sadda musulmi za su sallah azhar, su ma sai su je su ta yi. Babu haka a littafinsu ba, amma dai a ba su dai, saboda hassada, saboda ƙyashi, saboda baƙin ciki, saboda baƙar gaba. Allah muke roƙo azza wa jalla ya tsare mu daga sharrunsu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wa idza laqukum, Allah ta'ala ya ce idan sun gamu da ku, tunda ya an ce wa tu'minu bil kitabi kullihi, ko kun yarda da littafin ku wanda ya gabata, littafin ku da nasu wanda ya gabata, to idan sun gamu da ku sai su nuna muku suna tare da ku, su ma sun yi imani. To kaji, wa idza khalau, in sun ba da baya ne, addu alaikum wal anamila, sai su ciza muku yatsa su nuna ainihin jin zafi. Wa hadha sha'anul munafiqina yuzhiruna lil mu'minina al imana wal mawadda. Wannan haka munafikai suke, haka na Ahlul kitabi suke, suna nuna wa masu imani cewa ai sun yi imani ma suna ƙaunar su. Wa fil batini, amma a baɗinin sha'anin, bi khilafi zalika, wato saɓanin haka, a zahiri daban, abin da yake a baɗini daban. To kaji yadda ka san dai wato soyayyar da suke gwada mana bata wuce soyayyar ɗan siyasa ba. Ya san soyayyar ɗan siyasa, shi ɗan siyasa Allah ya jarabce shi baya gane mai son shi na gaskiya sai yayi da gaske. An lura? Saboda ya fito zai ba da kuɗi, kowa ya zo, akwai wanda kuɗinka yake so amma kai ɗin baya son ka. To amma zai gane haka? Kowa ya tsaya bakin hanya yana sai kai sai kai. An lura? Kaga shi yanzu bai iya gane waye mai son shi na gaskiya. Yaushe ne ɗan siyasa yake gane ana son shi ko ba a son shi? Idan an dawo jefa ƙuri'a, sakamakon da akwati ya bayar nan ne zai gane ana son shi ko ba a mai ko ba a son shi.
Amma domin ka fito an bi ka, a wannan 'yan neman indomi ne. Kwalin indomin da kake rabawa ya kawo su, ko ba ka ba? Za su bi ka su da yawa. Ba dai kana jefa taliya ba, za su bi ka su da yawa, amma a zuciya ba sa ƙaunarka. Irin wannan rashin ƙauna da bayyana saɓanin abin da ke zuciya shine ƙalubalen da muke fuskanta daga wanda ba mu ba. Shine Allah ta'ala ya siffanta yake cewa wa idza khalau addu alaikum al'anamila min al-ghayz. Idan sun ba da baya sai su ciza muku yatsa. Wa zalika ashaddul ghayz. Wannan shine mafi nuna tsananin ƙiyayya. Allah ya ce qul mutu bi ghayzikum. Allah ya ce ku mutu da bakin cikin nan kuma na ku mutu da bakin cikin da kuke ciki, domin Allah ya san abin da ainihin ke cikin zukata. Mahama kuntum tahsuduna almu'minin, duk yadda kuke wa mu'minai hassada kuna kin su, wa yaghidhukum dhalika, hakan yake muku bakin ciki na imanin su, fa'alamu anna Allah mutimmun ni'matahu. Allah sai ya cika wa mu'minai ni'imarsa da ya musu alkawari. Eh, Allah ya yi alkawari sai ya cika, kusan haka. Wa mukammilun dinahu, Allah sai ya cika addininsa. Sannan wa mu'lin kalimatahu, Allah sai ya ɗaga kalmarsa. Wa muzhirun dinahu, Allah zai bayyana addininsa. Famutu antum bi ghaizikum, ku je ku mutu da bakin cikin ku. Ku mutu da me? Da bakin cikin ku. To kaji duk yadda za a kai, to wani abun ana ji ana gani, musamman a kawo musulmi a bashi wani ministry, sai ya waiwaya nan, ya waiwaya nan, ya ga waɗancan mutanen sun cika gurin gaba ɗaya, su ne ko ta ina, shi kadai ne a cikinsu. Su tasa shi a gaba, duk abin da za a yi su zo wajen shi su karɓi kuɗi, dole ya ba su, ko su ta rubuce-rubuce a kansa. Masu wayan cikin su ne in suka zo su ma sai su ɗebo mutanensu su zuba. Idan aka samu wanda addini bai ratsa shi ba, sai a tafi a haka, sai su fi ƙarfinsa, su tasa shi a gaba har sai ya bar gurin. A ƙasar nan fa muna gani ba ɓoyayyen abu ba ne, lokacin da shugaban DSS na ƙasa wancan da ya wuce, Bichi, wane ne? Yusuf Bichi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa alkhairi. Wannan Yusuf Bichi, shugaban DSS wanda ya gabata, dattijo ne, mutumin kirki, mai addini ko mai son al'ummarsa, mai kuma kishin ƙasa, kuma ya yi aikin da ba a ji kunya ba, alhamdulillah, gwargwadon iyawarsa. Bawan Allah nan lokacin aikinsa ya ƙare ya tafi. Wa'innan mutanen ba su iya ɓoye ƙiyayya gare shi ba, har buki suke yi suna celebration. Iyakacin su 'yan kuɗin nan da ainihin suna murna. Allah zai faɗi magana ta zama ba haka ba? Ka duba yadda ya kula da su, yana kyautata musu, yana musu adalci, halayen musulunci, amma suna celebration, suna murna saboda kawai lokacin Muhammadu Yusuf Bichi ya wuce. Shi aiki suke da shi, amma ba su ƙaunar shi. Ƙila wannan za ka gane abin da ake faɗa yanzu. Ko ƙara mana wani misali, ko an gane? So nake ku ga in Allah ya faɗi magana haka take. Eh, aiki fa ya haɗa su, aka ɗauko shi aka ba shi wannan wuri. Waɗanda suke zaune a wurin za su gaya ma cewa babu wanda yake kuka da shi, alhamdulillahi. Wannan Yusuf Bichi, shugaban DSS ko, to mutum ne na ƙwarai. Wannan shine abin da mu muka sani gwargwado. Kuma idan mutum mutumin kirki ne, dattijo, to mutumin kirki ne, kuma za mu yaba masa, mai masa addu'a. Ana ganewa? Idan yana da hali mara kyau ba sai mun faɗa ba, tunda halinsa mara kyau bai shafi abin nan ɗinmu ba, amma alkhairinsa to shine abin da ya kamata a ambata. To amma saboda su ma ɓoye a zuciya mana, sai ga kiɗe-kiɗe da celebration da nuna abu ya yi kyau, sun ji daɗi ya tafi. To kai ma a ofis ɗinka haka ne, ya kamata ka sa abin da kake yi.
Ko ba haka ba? Wai ranar birthday ɗinka sun kawo ma fulawa, sun maida ka wani dankali, ƙwaƙwalwarka ta dakushe. Ba fulawa ke ba ramzin soyayya, fulawa ba alama soyayya ba ce. Inna Allah alimun bi zati sudur. Allah ya san abin da ke cikin zukata. Ga mutum ya yi watsi da ‘yan uwansa, ya riƙe wasu, ayya, kana kan kuskure. Bahaushe yana cewa naka sai naka, ka zauna da naka ku yi ta faɗa, ya fi ma sauƙi a kan kayo kwashe-kwashe, kara da kiyashi, ɗiban mara sani. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah yana gaya mana magana. Malam musulmi ɗan gatan Allah, babu abin da Allah bai gaya mana ba. In ka ga mun faɗa rami, mu muka kai kanmu, amma Allah ya mana bayanin da za mu gane dalla dalla. Kuma Allah ya azurta mu da malamai sun fassara mana ayoyin nan, sun mana misali, kuma har kullum misalai na faruwa muna gani. To kaji, wannan hali ne nasu, haka suke, kuma haka Allah ya bayyana su. Allah zai cika ni'imarsa ga muminai ko da ko suna baƙin ciki, kuma Allah ya san abin da ke cikin zukata. To kaji, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, wato min sara'irikum min al-baghda'i wal hasad, na cikin zuciyarku na hasada, sai Allah ya sa ku yi wani reacting, ku yi wata ɗabi'a wadda za ta bayyana abin da kuke ɓoyewa. Allah ta'ala wa huwa mujazikum alaihi fid dunya, Allah zai saka muku da wannan halin naku nan duniya. To kaji, Allah zai saka sai ya nuna muku a nan duniya, a lahira ma Allah zai nuna muku abin da kuke yi. Sannan Allah ta'ala sai ƙara gaya mana wata siffa da za mu iya gane masu munafunci, wata hanya da za a iya gane waɗanda suke da ainihin munafunci, waɗanda suke haɗa kai da kafirai. Allah ta'ala ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Shi ba alqur'ani haka yake, ana karatu kawai za a zo inda za a karanta ba ka jin daɗi, ya dai ka haƙuri, ko ba haka ba? Za a zo labarin yaƙi, kila kai baka son yaƙi. Za a zo magana akan abubuwa daban-daban. Jama'a muna ganewa? Ana gane wannan ko? Duk abin da baka zato da abin da duk baka tsammani, yana mai tabbatar ma sai an zo kan shi. Allah dai ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau ya same ku na nasara, ana gane wannan? Idan wani abu ya same ku na jin daɗi yana munana musu. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan wani mummuna ya same ku ya farahu biha, sai su kama farin ciki, sai su kama jin daɗi, sai su kama yin abin da suka ga dama, suna murna. Yanzu don Allah wannan magana bata tabbata a wurare ba? Ana ganewa? Ya yi haka. A ce mutane ku fito social media ana ganin ku a duniya kuna murna, wai an canja oganku musulmi an kawo wani wanda ba musulmi ba, kuna murna. Eh? A ƙasan nan har lamarinmu ya kai haka. Wai kuma kana nema wani bayani kake so a yi ma akan mutanen nan wai ba su son ka? To suna son ka ne? Kuma me zai sa su so ka? Bayan Allah ya faɗa maka me? Ba su son ka. Kuma haka yake, ba su son ka. Idan kyakkyawa ya same ku suna baƙin ciki, in mummuna ya same ku suna farin ciki. Allah ya ce haka suke. Idza asaba almu'minina khasbun wa nasrun wa ta'yid, idan wani abu ya samu muminai na jin daɗi da nasara da ƙarfafawa, ina idan suka samu sa'a zalikal munafiqina, abin sai bata munafukai rai da magoya bayan su Ahlul kitabi. Wa in asaba almuslimina sanatun aw jadb, idan wani abu ya samu musulmi na sanatun, shekara, ko kuma wani me yake cewa fari, Idan garuruwan musulmi aka yi fari, aka shiga wahala, ko aka je yaƙi, wa udila alaihi ada, maƙiya suka yi nasara kan musulmi, to ka san Allah yana da mai, yana da wata hikima tashi. Duk lokacin da kaga musulmi sun je yaƙi ba su yi nasara ba, akwai saƙon da Allah yake so ya ba su. Ana ganewa? Sai a waye gari ya riƙe nasarar, sai a je a dawo ba su yi nasara ba, saboda wata hikima ta Allah. Annabi yana cikin su fa an je yaƙi, amma kuma yaƙin ya karye, aka dawo ba a yi nasara ba, aka ji jiki. Nan gaba kaɗan za mu ji. Ka kusan iyakan nasara ai a ce kuna tare da wa? Kuna tare da manzon Allah ko? To amma kuma a ce gashi ana tare da annabi amma yaƙin bai daɗi ba. Ya faru. So don haka nan idan wani abu ya samu musulmi na nasara, to wannan abu yana ƙona masu zuciya, yana ɓata musu rai. To kaji Allah ta'ala ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri akan cutarwar munafukai, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, haka ne ko? La yadurrukum kaiduhum shay'a, duk sharrin su ba ainihin cutar da ku da zai yi, ba abin da zai yi. Allah ta'ala yana shiryatar da muminai ne zuwa ga abin da yake ainihin su fahimci sharrin abokan zama ta yin amfani. Allah yana amfani da lafuzza waɗanda za su gane abin da ake nufi don su yi taka tsantsan da waɗanda ake zama da su. Wannan baya nuna mu je mu kama neman faɗa ga abokan zamanmu, ba ma neman su da faɗa, ba ma neman su da tashin hankali, amma dai muna mu'amala da su akan matsayin abin da Bahaushe ce karta me karta san kar. Allah yana gaya mana wannan ne don mu ji tsoron Allah, mu yi tawakkali gare shi, wanda Allah yana kewaye da komi, wanda shi Allah wala haula wala quwwata illa bihi, ba wayo ba dubara, dole sai an biyo ta wurin Allah. Wa huwa allazi ma sha'a fa'ala, Allah shine abin da ya so shi yake aikatawa, abin da kuma bai so ba to ba zai aikata shi ba, ba wanda kuma zai sa Allah ya aikata shi. Allah ta'ala shine wanda yake ba da kariya a lokacin da ake buƙatar kariya. Muna roƙonsa subhanahu da ya ainihin ba mu kariya, ya tsare mu daga sharrin duk wasu masu sharri. Sai yake cewa wa idh gadauta.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To mun san cewa sannu ba ta hana zuwa. Walaqad nasarakum Allahu bi badarin. Sai
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ya ce wa idh gadauta min ahlika, a lokacin da kai safiya ya kai wannan manzo annabi Muhammad, ka fita daga gidan iyalinka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana tsarawa muminai wuraren da za su tsaya domin yaƙi. Gobe ne yaƙi, sai ka zo da su inda za a kare yaƙin, kana nuna musu wane da wane, eh nan za ku tsaya, sannan ku ba za ku yi attack ba, defense za ku yi. Wane da wane wuri kaza za ku tsaya, ku za ku yi attack. Ana ganewa? Allah yake tuna wa manzansa annabi Muhammad. An zo yaƙin, Allah ya shigo cikin yaƙin, ya faɗa wa annabi yadda za a yi, kuma an yi duk tsarin da ya kamata, kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan, kuma aka samu nasara a yaƙin. Sai kuma aka samu jarabawa, wasu suka saba wa Allah, sai suka janyo Allah ya canja nasarar ta koma rugujewa, sai aka samu rushewa saboda ƙin bin umarni ɗaya na annabi Muhammad. Dalilin rashin bin umarnin manzan Allah da wasu tsiraru suka yi, ba a daɗe ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai da aka yi gawa 70 cikin masu imani, mahaddatan alƙur'ani, masana musulunci. Har yanzu ana kai musu ziyara a Madina, ana zuwa a gansu wanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu. Ai yaƙin Uhudu da farko mun samu nasara, Daga baya ne Allah ya karɓa nasara, domin wa man nasru illa min indillah.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
To Allah ta'ala ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Allah masani ne, Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai yake cewa idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala. A lokacin da aka samu ƙungiyoyi guda biyu suka yunƙura su ainihin samar da karyewa, su samar da gazawa, su samar da fashalu. Wallahu waliyuhuma, sai Allah ya kasance shine majibbancinsu, sai ya ainihin tarbe su. Da sun yi rauni sun ba da kai, sai Allah ya ƙarfafi zuciyarsu. Wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah muminai suke dogara. Idan za ku tuna ya ku masu imani, wa laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum adilla. Allah ya taimake ku a faɗan Badar kuna ‘yan kaɗan, kuna me? Kuna ‘yan kaɗan, ba ku da yawa, ba ku da makami, ba ku da dawaki, ba ku da ƙarfi, amma Allah ya kawo mala'iku suka taya ku faɗan Badar kuka yi nasara. Har yau faɗan Badar kafiran duniya suna jin zafin wannan yaƙin, saboda shi ne yaƙin da ya fito da sunan musulunci. Yaƙin Badar shi ne yaƙin da ya fito da sunan Annabi Muhammadu zuwa ga sassan duniya da ba su samu labarin shi ba, suka gane cewa lallai akwai shi, kuma lallai shi ɗin shi ne, kuma ya taso ya yi ƙarfi, addininsa yana ƙarfi. Da ba su ɗauki abin komi ba. Yaƙin Badar shi ne yaƙin da ya fara fitar da sunan musulmi. Duniya ta ɗauka. A wancan lokaci 'yan jarida suka ɗauka, aka yi ta yaɗawa, ai an yi yaƙi tsakanin Ƙuraishawa da wani wanda ya fita a cikinsu ana ce masa Muhammadu da mutanensa, ga yanda yaƙin ya kasance, ga yanda yaƙin ya kasance. Suna ƙwara 200 da wani abu zuwa 300, waɗancan suna sama da mutum 1000, amma aka yi nasara a kansu. Ai ko sai labari ya fatsama, duniya kuma ta ɗauka, ko ina magana kawai ake. Wannan ayoyi guda biyu zuwa uku bayanin me za su yi mana? Bayanu ghazwati Uhud, za su yi mana bayanin faɗan Uhudu. Yaƙin me? Yaƙin Uhudu. Hakika malamai sun ce almuradu bi hadhihi alwaqati yawma Uhudin inda aljamhur. Mafi rinjayen malamai suka ce wannan magana da ake ana magana ne akan yaƙin Uhudu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas da waɗanda suka bi fahimtarsa suka faɗa. Ita wannan faɗa ko wannan yaƙi na Uhudu, kada wato wa kanat waqa'atu Uhudin yawmus sabati min Shawwal. An yaƙin Uhudu ne ranar Asabar a watan Shawwal, wata na 10 kenan, sana 30 min hijira, shekara ta 3 bayan hijiran manzon Allah. Yau shekara nawa da yin yaƙin Badar? A yaƙin Uhudu shekara nawa? 1443. An gane abin da yin wannan fada. Kai wasu mutane sun daɗe a kabari mala. Eh, wallahi gara mutum ya shirya zaman kabari. A wani da 43, shekara 1400 sun daɗe. To kaji, to an yi wannan faɗa ne a watan 10, watan Shawwal. Cewa watan ya kai rabi, an baro sallah ba daɗewa. To da dai malamai suna da maganganu daban-daban. Wa kana sababuha, abin da ya kawo rigimar, dalilin da yasa aka yi faɗan Badar, aka yi faɗan Uhudu, annal mushrikina hina qutila man qutila min ashrafihim yawm Badar. Da aka yi faɗan Badar aka kashe uwayen wasu, aka kashe yayyen wasu, aka kashe manyansu, aka karɓe masu dukiya wadda take tare da sarkinsu Abu Sufyan. To an yi wannan yanayi, raja qafluhum ila Makka, wa'inda suka dawo garin Makka.
Qala abna'u man qutila. To yanzu waɗanda aka kashe iyayensu sai suka ce wa ru'asa a man baƙe da shugabannin da suka rage, suka ce wa Abu Sufyan, suka ce irsad hadhihi al-amwal liqitali Muhammad, duk dukiyan nan da ka tsira da ita ba iya ƙwace ta ba, tamu ce, mun fasa karɓar ta, ka riƙe ta, kai mana tsare-tsare da za mu yaƙi Muhammadu. Haka suke faɗa ko? Liqitali Muhammad. Don haka fa an fiƙuha fi zalika, ku kashe kuɗin a wurin. Fa jama'ul jumu'a wal ahabish, suka tara abokansu, ba wai su kaɗai a matsayinsu na Ƙuraishawa ba, a'a, sai da suka wogayya sojoji waɗanda ke tare da su. Aka yi wa annabi taron dangi, suka yawa, ga dawaki ga mutane. Wa aqbalu fi nahawin min 3000, suka taho sama da 3,000, sun fi mutum 3,000. Hatta nazalu qariban min Uhud, suka sauka a wani wuri da ake kira Uhud, suna kusa da shi, tilka al-Madina, suna kallon garin Madina. Sun iso ranar Juma'a, annabi ya samu labari. Fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yawmul juma'a, annabi ya salla yawmul juma'a. Annabi bai damu da su ba, ya salla juma'a sa. Falamma faraga minha, bayan annabi ya gama sallar juma'a, to salla ala rajulin min banin Najjar, sai annabi ya wani mutum da ya rasu sallah daga banin Najjar. Ana ganewa? Ranar juma'a annabi ya ba da sallah, aka yi sallah, kuma ya sallaci wata gawa guda ɗaya wanda ya fito daga banin Najjar. Bayan annabi ya gama ya sallaci wannan mutum, ana ce masa Maliku Ibnu Amr. Mustasharan nasa, annabi ya nemi shawaran mutane. Annabi yana neman shawara. Jama'a, an yi mana taron dangi, ga yaƙi ya zo. A ya khuruju ilaihim am yamkuthu bil Madina? Me shawara? Mu fita mu same su a waje ko mu bari su shigo gari a kara nan? Me shawara ku? Ana ganewa? Yanzu ana neman me? Ana neman shawara. Kowa ya ba da irin tasa shawara, abin da yake ganin ya dace a yi. Wannan shawara tana da muhimmanci. Ana ganewa? Malami ne kai, shugaba ne kai, kowane ne kai, ka riƙa neman shawaran waɗanda ke tare da kai. Yana daga cikin alkhairin zamantakewa neman shawara. Matanka ka riƙa neman shawararsu, ‘ya'yanka ka riƙa neman shawararsu. Ga sallah ta zo, mu yi kaza ko mu yi kaza. Ana ganewa? Yaro za a kai shi makaranta, a kai shi wuri kaza ko a kai shi wuri kaza, ya kuka gani? Kuma in kun kawo shawara, ku kawo dalili dan a yi mai a gamsu. A unguwa a riƙa shawara. Wannan ɗabi'a wallahi da yau Allah ya sauwaƙe, kusan ka ce arna sun ƙwace mana ita. Idan su biyar ne a unguwa, sai kaga suna mitin sati sati ko wata wata ko? Amma mu ba wani a nan bai taɓa halartar mitin ɗin 'yan jihar su ba, kila ma ba ƙungiyar jihar. Da haka wani abu zai faru da mutanen jiharsa, ai ta neman 'yan uwan mutumin ba a samu ba. Ba haka yake faruwa ba? An sha a kaɗe ɗan okada a mashin ya mutu, ai ta neman 'yan uwansa babu, saboda ya zo gari bai je ya haɗa kai da kowa ba. In an kira mitin na 'yan garinsu ko baya zuwa, ba a san shi ba. Ka san wasu suna zamantakewa da zafin kai, ato wani ya kawo ni, ba ni na kawo kaina ba. Ai akwai ran da zaka buƙaci 'yan uwanka su ma su buƙace ka ko? Akwai wanda gawar shi ta yi kwana da kwanaki, gawarsa ta yi kwana da kwanaki, ana ta hanya hanya. Gwamnati ba ta iya cewa kawai a je a birne sai ta nemi 'yan uwansa ko sun yi mai sun sa hannu, ba a san 'yan uwansa ba, ba a san da za a kai shi ba. Haka haka ya zauna ya ci gaba da kumbura, sai daga baya aka gano 'yan garinsu. Haka ake samu. So mu zama rayuwarmu muna da haɗin kai ko muna shawara. Wanda ya fi kowa shine manzanmu Annabi Muhammad ko? Kuma yana shawara. Allah ta'ala ka ba mu iko mu gyara. Annabi ya nemi shawara a fita a yi faɗa.
Ko a tsaya? To tafiya ake da munafukai. Fa ashara Abdullahi ibn Ubay bil maqam bil Madina. Abdullahi dan Ubayyu munafiki baya so a yi rigima, ya ce a ya Rasulullah, mu tsaya a gida, in sun same mu to ana ganewa. Shi munafiki ko ina ake kawai haka yake. Ya ba da shawara kawai a zauna gida. Fa in aqamu aqamu bi sharri mahbasin wa in dakhalu qatalahumur rijal fi wujuhihim wa ramahum nisa'u wa subyan. Har yana ba da hikima, idan suka tsaya inda suke ba su biyo mu cikin garin ba, wahala za ta sa su koma. Idan kuma suka shigo sai mu yaƙe su, mata su jajjefe su, yara ma su jajjefe su. Mata? Hai, munafiki baya da kunya malam. Ka kawo shawara irin wannan. To bayan ya ba da wannan shawara na a zauna, wa ashara akharuna min sahaba, wasu daga cikin sahabbai min man lam yashhad badaran, wanda musamman wanda ba su je Badar ba, suna cizon yatsa, suka ce ga dama ta samu, ai muna ba da shawara ya Rasulullah bil khuruji ilaihim, a fita a tadda su a bayan gari. Kuma har gobe ka lura, ko faɗa za ku yi da wani, in ya iske ka gida sai ka sha wuya. An gane ai, gara ka fito a faɗa a zo a haɗu a titi. Amma in ya faɗo ma gida, a karya maka talabishin, a lankwasa maka wancan, a ɓata maka wannan, ana dambe, ba haka yake faruwa ba? Amma in ka fito titi ba, to sai a gama a titi. Ai har kullum mutumin da ya mubagata ya kai hari yana da advantages da dama. Don haka tun da sun zo ba su shigo ba, mu mu fara fada masu. Wannan sun ce a zauna, wannan sun ce a shiga. Kowa ya ba da irin tasa shawara. To kaji, to dai daga wannan lokaci bayan an ba annabi shawara, fa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa labisa li ummatihi wa kharaja alaihim. Annabi ya shiga gida, ya yi shirin sojoji, annabi ya shirin yaƙi, ya shirya sosai, sai annabi ya fito. Yana fitowa faƙada nadima ba'adu, wasu kuma sun damu, anya ko ba mu tursasawa annabi ba, kila baya son fitan, mu ko mun ci a fita. Sai suka ce ya Rasulullah, in shi ita annam kusa, in kana so ba damuwa mu zauna mu jira din ba ku irin dai su ji ko annabi yana da ra'ayin a zauna. Sai annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ma yanbaghi li nabiyyin idza labisa li ummati an yarji'a hatta yahkum Allah lahu. Annabi ya ce baya dacewa ga wani annabi ya sa sulke ya yi shirin yaƙi don kare al'ummarsa sai kuma ya koma cire kayan yaƙin nan. A'a, sai an gwabza Allah ya hukunci. Ba dai ya riga ya sa kayan ba, tun da annabi ya sa kaya to sai an yi faɗa, ya riga ya tabbata. Dole sai an yi mai, sai an yi faɗa. Ka je ka duba tarihin yaƙi, mu ake kawo ma yaƙi mu kare kanmu, amma saboda sharri sai mutum ya riƙa kiran mu mai yan ta'adda, saboda ƙin Allah. Akwai mutumin da ya shiga masallaci ya kashe sama da mutum 50 a ƙasashen Turai, in za ku tuna. Har aka gama kes ɗin abin da ake rubuta gunman, gunman, ɗan bindiga daɗi ko? Amma wani fa bai kashe kowa ba, gemu kawai ya bari da yawa, sai a liƙa hotonsa a nuna wa duniya a matsayin terrorist. Bai kashe kowa ba, amma yana da gemu. Gemu ya mai da shi mai, ya mai da shi terrorist. Amma ga wanda ya shiga da bidiyo da CCTV kyamara da komi ya kashe mutane, aka ɗau bidiyo, kowa ya yarda cewa ta'addanci ya yi, amma ba a kira shi terrorist ba, sai aka kira shi gunman. Ana ganewa? Idan aka samu a nan jihar Legas ko jihar Ondo ko kudancin Najeriya, sai a ce unknown gunmen, wasu 'yan bindigan da ba a san ko su waye ba. Amma in a arewa ne sai a ce group of terrorists, ko sai a ce group of terrorists, wato ƙungiyar 'yan ta'adda kenan ko? Haka suke mana ko? Mu ba 'yan ta'adda ba ne ko kaɗan. Abin da ba mu yarda da shi shine ka taɓa addininmu ko ka taɓa mu. Ana ganewa? A kowane addini, a kowace dokar ƙasa, self defense bai halatta ba? Eh? Yanzu ga mazauna a masallacin nan, ba fata muke ba, amma yaƙi na iya kama mu.
Wani mutum ya shigo da makami zai cutar da mu, za mu zauna ne mu miƙa masa wuyan mu ya yanka? Me ya kamata mu yi? Za mu tashi ne a fafata har Allah ya hukunci, ko ba haka ba? To sai kuma a je jarida a buga mu a matsayin 'yan ta'adda saboda rashin adalci. Me muka yi? To fa haka ake mana. To wannan kenan. So da haka 'yan uwa, aka dai yi abin da aka yi, a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiri. To fasara alaihi salam fi alfin min ashabihi, annabi ya ɗebi mutum 1000. E lokacin da aka zo fagen daga, to raja Abdullahi bin Ubay fi thuluthil jaishi. Wannan shugaban munafukai ya raba rundunar annabi gida uku, ya kwashe kaso biyu. Yanzu kai za ka yadda a kashe ka, ka bar 'ya'yanka marayu, wannan bakon da ya zo saboda bako baka san daga inda ya zo ba, ka je ka ba da. Ana ganewa? Haka ya ta janye mutane sai da ya raba rundunar annabi gida uku, ya janye kaso biyu. Hai, munafunci bala'i ne. Munafunci? Ha, ai malam, idan baka san munafunci ba, baka san ilimi ba. Da sauranka. Wani ko me ake yi sai ya yi ƙoƙari a daina, ya rusa shi. Eh? A cikin addinin nan wallahi muna ganin abubuwa da yawa malam. A addinin nan mu a rayuwarmu mun ga abubuwa da yawa. Wani abun wallahi in ba ya faru ba za ka yi da zai faru ba, sai in ya faru. Sai in ya me? Sai in ya faru. To amma da yake Allah Allah ne. Duk ta inda aka bullo don a rusa sha'anin addini ana iya rusawa? A'a. Yanzu an samu wannan munafiki ya janye rabin ko fiye da rabin runduna. Wai shi a tunaninsa yaƙin ba yau ba ne, ko a faɗarsa ya ce launa alamul yawma qitalan lattaba'nakum. Ya Rasulullah, ayi haƙuri, ba mu shirya ba, da mun san yau ne faɗan da mun biyo ku mun shirya. To amma a je a yi abin da aka yi, gobe mu ma za mu shigo sai mun ƙara ƙarfi. Ha, in baka zo an yi ƙarfi da kai da farko ba, yaushe za a yi ƙarfin da kai? Eh? Hai, kuma za ka ga munafiki bai da kunya. Ana ganewa? Baya jin kunya. Ba wai addini ba, ko siyasa kake, yana da kyau kana da aƙida. Kana da me? Aƙida. A san ka kawai kaifi ɗaya ne. Ga inda kake kawai, ka tsaya a nan kawai. In ta yi daɗi a sha daɗi da kai, in ta yi wuya fa a sha wuya da kai. Wata baiwa Allah tana ba da tarihin mijinta daga cikin mawali Bani Umayya, daga cikin mutanen Banu Umayya. Ta ce lokacin da aka fara rigima tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas, aka ci ƙarfin Banu Umayya. Mijinta soja ne da ya mori gwamnatin Banu Umayya. Da aka zo ana kafsa yaƙin, mutane suna guduwa, sai ya ce bi'sal maula ana allazi yuqdimu inda tama wa yudbiru inda alfaza. Yace tir da ni a matsayin mabi, ina tare da mai gidana ana shan romo, a lokacin da romo ya ƙare in bar mai gidana. Ya ce wallahi bai yiwuwa, ko dai a kashe mu tare ko mu tsira tare da masu gidana. Haka ko ya tsaya sai da aka kashe shi tare da masu gidan nashi. Waɗannan su ne 'ya'ya. Eh? Ko a siyasa idan ka ga mutum yana faɗa da mai gidansa wanda ya kawo shi ya tsaya mai ya samu mukami, mai gidansa ne a jiya, shi ya tsaye da shi takara, shi ya ɗauki nauyinsa ya samu mukami, kaga ya koma faɗa da mai gidansa, wannan mutum wani abu ya haɗa ka da shi, kai hankali da shi na mu'amala. Yadda ya ci amanan mai gidan haka zai ci amanarka. Ana ganewa? Ana son mutum ya saba a san shi a mutum. Na fata mun gane wannan. Ko a menene ake, kawai ka tsaya a haka aka san ka haka kake, yaya a jinjina ka a ji haka kake. Amma ina amfanin mutumin da zai bi abin da ake ce hannu mai miya, wai shi ake bi da lasa ko?
Idan daɗi ya zo yana tare da wani. Akwai wanda zai je gidan rediyo ya awa ɗaya yana zagin wani ɗan siyasa, awa ɗaya yana zagin shi, yana ɓata shi. Idan gobe mulki ya koma hannunsa sai ka gan shi a gidan. Ba haka suke yi ba? Kuma bai jin kunya, shi ɗin nan ne, kuma ya dawo a sake sai mai awa ɗaya kuma ya yabe shi. To da ya yi haka ne ma a bisa adalci, lokacin da ya aibata shi, ya aibata shi akan ya yi abin da bai dace ba, yanzu kuma ya yi abin da ya dace, to wannan ba laifi a kansa. Babi ne na mai na adalci. Idan mutum ya yi nagari a yaba masa, in ya yi mummuna a nuna masa. Inda haka ne ba laifi. Amma wallahi wasu ba sa iya zama a benci su zauna gidansu. A'a, idan kana mulki to kai ne na ƙwarai. Mutanen da ke binka suna riƙe maka jaka a jiya, yau da su ake zagin ka, wai ga kanan ka tsiya ce. Ba haka suke yi ba? Jiya fa suke riƙe ma jaka, ranka ya daɗe wani rabul kaza kaza, saboda mulki yana hannunka. Ba ka gane masoyi in kana mulki. Amma yau kuma ba da su ake zagin ka. Wannan abu ne wanda yake faruwa da yawa, musamman da mu 'yan arewan nan. Mu 'yan arewa, duk wani mutumin da ya taso a cikinmu, Allah ya taimake shi yana da ɗan karɓuwa a siyasa, mu muke zubar da mutuncinsa, sai ya dawo bai da mutunci a ƙasar. Mu ta zagin shi, mu ta suka shi. Ba haka halinmu yake ba? Sai ya dawo ba da daraja. Mu ne za mu fito, wannan ya fito shi ya yi ɓarawo ne, wannan ya fito ya mai ƙazafi, wancan ya fito ya fatishan, wancan ya fito ya kaza. Waɗancan manyansu ba su da illoli ne, amma suna faɗin illolin manyansu kamar yadda mu muke yi. Suna yin haka nan? Mutum ya gaya wa kansa gaskiya tun kafin dare ya masa. Ana fahimta? Sai ya gaya wa kansa gaskiya tun kafin dare ya masa. Akwai mutanen da suke da nagarta ko da suna da kurakurai. An gane ai? Suna da nagarta ko da suna da kurakurai. Kar ka ɗauka duk wanda yake ɓangaren ka yana da wani mutunci, yana da wata daraja, sai ka zuban mai da mutunci. Ba haka ya kamata ba. Mu riƙa yin hankali, musamman magana cikin gida, musamman magana mai magana waje. Shi yasa ko faɗa ba a yin an je waje, sai mu ɓoye faɗa, in mun dawo gida mai mai faɗa. Allah sa ana fahimta. Na ta yin karatun ne da yare don mu gane. Yanzu ka duba wannan abin da aka yi wa manzan Allah, aka yi wa haka. Manzan Allah, mutum ya kwashe sojoji yana cewa annabi wai da na san yaƙin za a yi yau da na baka goyon baya. Wallahi ban sani ba ne ya Rasulullah, ashe yau ne faɗa. Ya janye mutane aka tafi. Annabi ya ci gaba da abin da ke gabansa. To kaji, annabi ya ci gaba da ɗaukar sojoji waɗanda za su yaƙi, ya ci gaba da jera su. Annabi ya je ya sauka a wani kwari, ya fara tsara sojojinsa, ya sanya a bayansa sojoji, a gabansa sojoji. Ya duba wani wuri tudu, annabi ya ɗebi sojoji ya zuba, ya ce la yuqatilanna ahadun hatta na amurahu bil qitali. Annabi ya ce ku da na ɗiba ku 50 na ɗora a nan, kada wanda ya shigo faɗan sai idan na bashi izini. Kada wanda ya shiga sai na bashi mai izini. Ku tsaya nan inda na aje ku, ku kare mana 'yan dawaki. Kuna sama, 'yan dawaki ba za su wuce ta gaban ku ba. Duk wanda ya wuce za ku sa abin harbi ku harbe shi, don haka ba zai ma fara ba. Annabi fa ba wai da kaya yake ba, akwai mala'iku masu gaya mai yadda za a yi. Ana ganewa? Annabi ya kwashi mutanen nan ya jera su a inda yake so ya jera su. Nan gefe ya sanya waɗanda ya sa, nan dama ya sa waɗanda ya sa. To kaji, ya ce walzamu makanakum, ku tsaya a inda kuke, in kanatin naubatu lana aw alaina. Annabi ya ce ƙa'idar ita ce, idan mun samu nasara ko an samu nasara a kanmu, annabi ya ce kar ku zo. Don Allah ka ji simple instruction ko umarni mai sauƙi.
Idan mun yi nasara kar ku sauko, sai na ce ku sauko. Idan an yi nasara a kanmu kada ku sauko, sai in ni ne na ce ku sauko. Don Allah wannan magana ko wanda ba zai iya gane ta ba? Umarni mai sauƙi. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon yin biyayya ga manzonka Annabi Muhammad. Annabi ya gaya musu wannan tsari, ya ce wa in ra'aytumuha takhtifuna. Annabi ya ce in kun ga ana cin mu da yaƙi, fala tabrahu makanakum, kakku ba wurinku. Wa zahara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina dir'aini, annabi ya fito a yaƙin nan da ainihin sulkensa. Wa talliwa a Mus'ab ibn Umair, annabi ya ɗauki tutar yaƙin ya ba Mus'ab ɗan Umairi. Malam, idan ana faɗin Mus'ab ɗan Umairi sai ka ji hawaye yana so zubo maka. Mus'ab ɗan Umairi, kai, wato kai fatan Allah ya ma kyakkyawan ƙarshe, kuma ka yi mutuwa mai daraja. Dan mutuwa kala-kala ce, kuma dole a yi mutuwar, sai an mutu. To ka roƙi Allah in mutuwar ta zo, Allah ka sa mu yi mutuwa mai daraja. Mus'abu ɗan Umairi, idan aka ce a ware mutum 10, kai mutum uku masu kuɗi a yankin Larabawa, maman shi na ciki. Allah ya ba ta arziki. Ɗan gata ne, idan ya tsoma rigarsa a ruwa, wasu na ɗaukar riga su sa a ruwan don rigarsu ta ƙanshi saboda turare. Ɗan kwalisa, ɗan gaye. Ya ji ana sukan manzan Allah, ya ce shi ko sai ya je ya ji da kunnensa mai suke faɗa ne ake suka saka ana ƙinsu. Da ya je kawai sai Allah ya sa ya musulunta. Mus'ab ɗan Umair ya karɓi musulunci yana yaro matashi. Mahaifiyarsa ta gana masa azaba, ta sa aka buge shi, aka yi juyin duniya. Daga ƙarshe ta janye duk tattalin arzikinta ta ƙyale shi cikin wahala, wai tana tunanin zai dawo. Wata rana ya karyo kwana, annabi yana zaune. Annabi ya ce wancan da ya tunkaro mu Mus'ab ɗan Umair ne? Aka ce Mus'ab ne ya Rasulallah. Kawai sai aka ga hawaye yana zuba daga idanun manzan Allah, saboda yadda annabi ya gansa cikin wahala da tashin hankali, ba abinci, babu arziki, babu tufafi, rayuwa ta juya mashi, amma imaninsa yana nan sai ƙara hawa yake. Sai annabi ya fashe da kuka. A lokacin da Mus'ab ya zo kusa, bayan Mus'ab ya zo kusa, sai annabi ya share hawayensa. Annabi ya share hawayensa. Me yasa? Kada zuciyar Mus'ab ta yi rauni. Ana ganewa? Kada ya ga annabi yana mashi kuka ya rauni. Annabi ya ce Mus'ab kai ne? Ya ce ni ne ya Rasulallah. Annabi ya ce Mus'ab dan Umair ya kake? Ya ce ina lafiya ya Rasulallah. Ya ce ina nufin ya rayuwarka take tafiya? Ya ce ya Rasulallah ina cikin mafi hali mafi jin daɗi. Ɗazu annabi ya gama hawaye a kansa, annabi ya gama kuka a kansa, amma annabi ya tambaye shi, bai ce na shiga uku ba, ban da abinci, kaga ma ban da riga, yanzu ma na rame. Duk wanda ya ga Mus'ab ya san Mus'ab ya rame, ya shiga wani irin hali na wahala, amma ya ce ina cikin hali mafi kyawo ya Rasulallah. Annabi ya masa addu'a ya ce Allah ya masa albarka. Shi yasa da annabi ya tashi aiko mutum na farko da zai yi jakadanci, wanda zai wakilci annabi saboda kwakwalwarsa da basira da iya bayani da Allah ya ba Mus'abu, shi annabi ya tura Madina a matsayin awwal sufara'il Islami, ambasada na farko na musulunci, yana nan liƙe da manzan Allah. To yau ga Mus'ab za a je yaƙi, tutar yaƙin gaba ɗaya ana fara yaƙi wanda ke riƙe da tuta shi ake hari. Annabi ya yadda da Mus'ab fiye da kowa. Annabi ya ɗauki tutar gaba ɗaya ya danƙa wa Mus'ab da hannunsa. Annabi da kansa ya ba shi tuta. Eh? Yaya? Yaƙin gaba ɗaya annabi ya danƙa shi a hannunsa. Aka ci gaba da kafsa yaƙi. Wasu daga cikin malamai sun yi maganganu akan abin da ya shafi wannan yaƙin, ba lalle ba ne mu samu dama Mu iya yin bayanin yaƙin gaba ɗaya, amma ala ayyi hal an buga yaƙi. Jaular farko, abin da ake ce first round ko, annabi ya samu nasara da shi da jama'arsa. Da aka samu nasara ana ɗibar ganima, ana ɗibar ganima, sai na kan dutsen nan wasu suka ba da shawara kawai mu sauka an gama yaƙi. Mutum biyar zuwa bakwai suka ce a'a, annabi ya ce sai in ya aiko mu sauka. Ai a rabu da su kawai a sauka. Aka sauka kuwa. Ashe Khalid ibn Walid kawai sai danno shi kuma ta baya. To daga nan ne yaƙi ya karye, aka ji wa manzon Allah rauni, aka karya wa annabi haƙori, aka jefa annabi a rami, jini ko ta ina jikin manzon Allah. Ka kusan yaƙin da aka yi wa annabi jina-jina ba sai ka tambayi sauraya suka ƙare ba. Wannan Mus'abu ɗan Umairi yana nan jikin manzon Allah, hannu ɗaya tuta, hannu ɗaya takobi. Aka samu wani kafiri ya sa takobinsa da kaifi ya filla hannun Mus'ab wanda ke riƙe da tuta. Tutar nan ta tafi haka, tuta annabi za ta faɗi. Mus'ab ya yi tsalle ya kama tutar nan ya saki takobi ya riƙe tuta. Kafirin nan ya sake sa takobinsa ya datse hannun Mus'ab ɗan Umairi na dama. Mus'ab ɗan Umairi ya sa dungulmi ya riƙe wannan tuta, ba dai tuta annabi ta faɗi yana da rai ba. Suka ci gaba da harbinsa da kibau, aka ci gaba da saransa ana caka masa mashi. Ya ɗaga wannan tuta ta manzan Allah a cikin sahara, ba cikin taɓo ba, ya caka tutar nan a ƙasa ta kafu, ya rungumi wannan tuta, ana sarar shi a kai, ana sarar shi a baya, ana sarar shi ko ta ina sara ake. Aka yi wa Mus'ab kaca-kaca, ba ka iya gane gawarsa saboda kare manzan Allah da kare tutar manzan Allah. Shi yasa da aka zo za a yi jana'izarsa sai da annabi ya kuka. Ga gundulmin hannunsa an haɗa, bai da komi a jikinsa na tufafi sai ɗan mayafi. Aka sa shi a rami, idan an rufe kafafuwansa zuwa cibiya kansa ya bayyana, kuma an mai musula, an mai kaca-kaca. Idan aka jawo ɗan mayafin nashi ɗan gudul, shi kadai ne abin da ya mallaka. Kai kana da riga 10 kana ta zage-zage, shi mayafi kawai gari a duniya. Kuma ya yadda ya musulunci, ya yadda ya mutu kan musulunci, ya yadda ya bi manzan Allah. Annabi ya ce ku rufe fuskarsa, iya abin da ya zo cibiya, saura ku sa ciyawa ku rufe shi. Annabi ya sa shi ne farkon sa mai ƙasa aka rufe Mus'abu ɗan Umairi. Yana cikin mutane 70 da ake zuwa kai musu ziyara a nan jikin dutsen Uhudu. Wannan fa ya rasu yana matashi. To waɗannan idan za mu kawo ire-irensu suna waɗannan mutane, mu auna wannan na yau mu ga to wannan ma a wane gefen za ka sa shi? Dan ko ce mai kai mahaukaci baka gaya mai sunan da ya dace da shi ba, dan ya wuce mahaukaci. Waɗannan mutane ba a yi kamar su ba tun da ake duniya, ba a taɓa yin sahabban wani annabi kamar sahabban annabi Muhammadu ba. To dai yaƙin dai bai daɗi ba. To kaji Allah ya dunkule mana labarin yaƙin, ya ce wa iz gadauta min ahlika, a lokacin da ka fita daga wurin iyalinka ka bar gida, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil, kana tsatsara wa mu'minai inda za su tsaya dan yaƙi, ai tunziluhum manazilahum, kana aje kowa a inda ya dace ya zauna, wato inda ya dace inda zai zauna, kamar wato point inda ya kamata ya zauna. Wa taj'aluhum maimanatan wa maisaratan, kana zuba wasu soja a dama wasu a hagu, kana umartan waɗannan. Duk lokacin da kake wannan aiki ya kai annabi Muhammad, wallahu sami'un alim, Allah masani ne ga abin da kowa yake faɗi, da masu imanin da munafukan, Allah yana jin kowa. Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala, a lokacin ne ƙungiya biyu suka yi yunkuri akan su karya zukata, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaji cewa ɗaya daga cikin sahabbai Abdullahi Jabir ɗan Abdullahi ya ce na hannu ta'ifatani, e mu ne wannan ƙungiya guda biyun, Banu Haritha da Banu Salma, e mu ne muka ai Allah yake nufi a wannan aya. Wallahu waliyuhuma, amma Allah ne masoyinsu, Allah ne majibancinsu, kuma Allah shi ya kawo musu taimako. To daga ƙarshe bayan an sha wuya a wannan yaƙin, domin Allah ya lallashi masu imani, Sai Allah ya ce wato at-tadhkiru bi nasri yawm Badar. Allah ta'ala ya tuna musu yaƙin Badar tare da ƙarancin al'adad wal udad, ƙarancin soja da ƙarancin tattali. Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badarin, hakika Allah ya taimake ku faɗan Badar a yawmu Badar. Wa kana fi yawmi Juma'a, an yi faɗan Badar ranar Juma'a ne, ranar 17 ga ainihin watan Ramadana, rana irin jiya kenan, 17 ga watan Ramadan, shekara ta ainihin biyu bayan hijiran manzon Allah. Wannan rana ita ce yawmul furqan, ranar rabewa, ranar da Allah ya ɗaga musulunci da ma'abota musulunci, aka ji musulunci a duniya. Allah yake tuna musu cewa ai an yi wannan rana kuma Allah ya taimake ku a wannan rana, ba ku da yawa, ba ku da tattali. Wa yawma Hunain, an zo yaƙin Hunaini ma duka dai Allah ya tuna musu. To akwai maganganu da dama, na dai san yan uwa sun gane abin da aya ke nufi, tana magana ne akan faɗan me, faɗan Uhudu. Ana ganewa ko? Faɗa ne wanda bai wa musulmi daɗi ba. Dama shi faɗa yau gare ka ne, gobe ga waninka. To saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.